Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 27. Yazid bai daina saki murmushi ba yake furta, babu abin da ne wa precious princess ɗinka, Your Highness. Amma kai kai mata. Kai ka jefa ta a cikin halin da take cikin, ranka shi daɗe. Mahmud yana huce yake furta, Yazid, do not involve my daughter. I'm warning you. Har yanzu Yazid murmushi yake yana furta, zaka kashe ni ne? Ko da yake ban yi mamaki ba, Your Highness, tunda dama kayi niyyar hakan. Cikin tsananin huce ya dunkule hannunsa yana ƙoƙarin kaiwa Yazid naushi. Zara ta miƙe da sauri tana tare Yazid ɗin tare da girgiza kai take furta, me yasa fa? Me yasa? Ka bani kunya fa. I'm totally disappointed. Tana gama faɗin hakan ta fice a guje tana mai ci gaba da kuka. Mahmud ya bi bayanta yana ƙwalla mata kira. Ina ko juyowa ba ta yi ba. Ba ta zarce ko ina ba sai masaukin Muhibba. Har bacci ya fara ɗaukanta ta jiyo sautin kuka da alamu ana bubuga mata ƙofa. Ta miƙe zumbur tana ƙoƙarin danna side lamp. Wayarta ta janyo ta duba lokaci, tana mamakin waye mai buga mata ƙofa a daidai wannan lokacin. Gashi kuma kukan kamar ƙaruwa yake. Jin muryar Zahara na ambaton sunanta ya sanya ta saurin miƙewa, ta janyo hijabinta ta zira, kana ta nufo falo. Tana buɗe ƙofar kuwa Zara bata yi wata wata ba ta faɗo jikinta tana kuka sosai. Mamaki haɗi da tsoro ya kama Muhibba. To lafiya? Me ke faruwa? Ta yi tambaya a cikin zuciyarta. Tana nan tsaye kamar wata gunki, da an goya Rima Mahmud na ƙarasowa cikin tafiyar da yake kama da sassarfa. Zara, please, sweetheart, listen, saurare ni. Bai rufe baki ba ta ɗago fuskarta da ke jike sharkaf da hawaye tana girgiza kai, alamun a'a. Sannan ta ce, ka tafi kawai fa, ba na son ganin ka. Ta ƙarashe magana tana faɗa ɗakin Muhibba a guje, ta mai da ƙofar ta kulle. Yarima Mahmud ya limshe gajiyayyun idanunsa a hankali, haɗi da furzar da huci mai ɗumin gaske. Muhibba dai kallon ikon Allah kawai take. Tana mamakin to me haɗa ɗiya da mahaifin nata har haka. Ta ɗanyen gyaran murya ganin har lokacin ya kasa buɗe idanunsa. Your Highness, lafiya? Me ke faruwa? Sai a sannan Mahmud ya iya ware idanunsa ya sauke a fuskarta. Ya ɗan kwashi daƙiƙa yana dubanta, kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, please take care of my daughter. Daga haka bai kuma cewa komai ba, ya sa kai ya fice daga sashen gaba ɗaya. Muhibba ta bi bayansa da kallo har ya ɓace wa ganinta, kana ta nufi ƙofar ɗakin tana ƙwanƙwasawa. Da fari Zara ƙin buɗewa ta yi, har sai da ta ce mata ita ce, faɗinta kuma ya tafi, sannan ta buɗe mata ƙofar. Tana buɗewa ta koma ta zauna a bakin gado tana mai ci gaba da matsar ƙwalla. Gefe da ita Muhibba ta zauna ba tare da ta ce komai ba, tana sauraron yadda yarinya ke kuka a hankali. Bayan shuɗewar wasu mintoci ƙalilan, Muhibba ta kaikaito tana dubanta. Lokaci guda ta ɗora hannunta akan na Zara. Zara ta ɗago koɗaɗɗun idanunta tana dubanta. Murmushi ta sakar mata mai sanyin gaske. Kina buƙatar wani abu? Sai ta girgiza mata kai alamun a'a. Muhibba ta jinjina kai ta ce, shikenan, ki kwanta ki huta. Dare yayi, kin ji ko? Buɗar bakin Zara sai cewa ta yi, ba zan taɓa yafe masa ba, har abada. Wallahi na tsane shi. Wannan shine abin da yake ɓoye min? Na tabbata da saka hannunsa a mutuwar mahaifiyata. Idan har zai iya kashe ɗan uwansa da suka fito ciki ɗaya, ko shakka babu zai iya kashe mahaifiyata duk akan wannan banzan mulkin duniyar da ba za ta tabbata ba. Kuka ya ci ƙarfinta. Sauke ajiyar zuciya Muhibba ta yi a hankali, ta ce, a duniya da adalci ya yi ƙaranci, babu abin da ba za a iya yi ba, Zara. A duniya da son mulki da neman dukiya ta kowace irin hanya ya yi ƙamari, babu abin da ba za a yi ba. Ana kashe rayuwa domin a cimma wani buri na duniya. Shi ɗan adam mai yawan zalunci ne, kuma mai yawan bijirewa rahamar Ubangijinsa ne. Amma me yasa kike danganta mahaifinki da mummunan laifi irin wannan? Duban ta Zara ta yi, hawaye yana gangaro mata. Sabida yau ɗin ni ga nauce ba jiyau ba. Mahaifina ya ta sama kashe Uncle Yazid akan rikicin mulki. Idan baki manta ba, na taɓa sanar da ke ina ji a jikina yana ɓoye min wani abu game da mahaifiyata wanda baya so na sani. Ko shakka bana yi abu ne da ya shafi mutuwarta. A idona mahaifina ya fi kowa kyawawan ɗabi'u cikin gidan nan. Ashe a zuciya ya fi kowa mummunan halayya. Ya cuce ni, ya zalunce ni, ya raba ni da mahaifiyata. Ta ƙarashe cikin shashshekar kuka. Rungume ta Muhibba ta cike da tausayawa. Lokaci guda cikin kwantar mata da hankali take faɗin, wasu lokutan mukan yi mummunan zato ga mutanen kirki, kamar yadda wasu lokutan mukan yi kyakkyawan zato ga mutanen da ba na ƙwarai ba. Amma a koda yaushe ana son mutum ya kasance mai kyautata zato tsakanin al'umma. Shi munana zato ba zai kai ka ga komai ba face tarin da na sani da kuma zunubi mai girma. Zara, shin kina zaton shi uncle ɗin naki mutumin ƙwarai ne? Ta yi tambayar tana mai tsare yarinyar da idanu. Duban ta Zara ta yi haɗi da jinjina kai alamun e.
Muhibba ta jinjina kai ta ce, "Da kyau da kika yi masa zato mai kyau. To ina so ki yi haka ga mahaifinki, ki kyautata masa zato. Kin ce rikicin mulki suke, shi sa kike ganin mahaifinki ne bad guy ko? Tsawon shekarun da kika san mahaifinki, kin taɓa shakkun kyawawan ɗabi'unsa a baya?" Zara ta yi saurin girgiza kai alamun a'a. Muhibba ta ci gaba da faɗin, "Ya taɓa aibata ki ko mahaifiyarki a gaban idonki ko kuma kika ji labari?" Na ma girgiza kai Zara ta yi alamun a'a. "To kin taɓa jin labarin ya ci zarafin wasu mutane? Tun kuna ƙasar Spain har zuwa dawowarku Najeriya?" Nan ma girgiza kai ta yi alamun a'a cikin matuƙar sanyin jiki. Muhibba ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Sarauta. Sai akan sarauta kike zaton zai aikata abubuwan da ya aikata ko?" Ta yi saurin jinjina kai alamun amincewa. Muhibba ma ta jinjina kai a hankali. Kana ta ce, "To ki sa a ranki cewar rikicin na mulki ne tsakanin mahaifinki da ɗan uwansa. Amma kar ki taɓa kokwanton kirkin mahaifinki, kin ji ko?" Ta yawa Muhibba ƙuri tana dubanta. Lokaci guda ta jinjina mata kai a hankali, sai kuma ta ce, "To ta ya zan cire kokwanton abin da yake ɓoye min game da mahaifiyata, Tiya? I really want to know what is hiding." Muhibba ta yi mata ƙuri na 'yan wasu daƙiƙai, kana ta yi gajeren murmushi ta ce, "It's simple, Zara. Kina so mahaifinki ya sanar da ke abin da yake ɓoye miki ba tare da wata kwana-kwana ba?" Yarinyar ta yi saurin jinjina kai alamun eh. Muhibba ma ta jinjina kai ta ce, "To ki tambaye shi a gaban mutane. Ki tambaye shi a bainar jama'a. Mutanen da yake jin nauyinsu yake kuma da kima a idanunsu." Zara ta dube ta cikin rashin fahimta. Ta ce, "But I know pa, ba zai bani amsa direct ba. Ni na san ko shi ɗin wani irin mutum ne." Muhibba ta murmusa kaɗan sai kuma ta ce, "Ke ma ba direct zaki tambaye shi ba. Kina tuhumar shi ne da wani abu mai girma. Abin da kike tunani shi yake ɓoye miki. Misali, mutuwar mahaifiyarki. Ina mai tabbatar miki, muddin bai da saka hannu a ciki zaki ji komai. Dan ba zai juri jin kunyar idanun duniya ba. Take zai fayyace miki komai, duk wani abin da ya jima yana ɓoye miki." Ta ƙara shi cikin jaddada kalamanta. Murmushi Zara ta saki tana faɗin, "Kai, amma na gode Tiya. Perfecto. Wannan shine kawai hanyar da fa zai sanar da ni abin da yake ɓoye min. Thank you, thank you Tiya, gracious." Ta ƙara shi tana mai rungumarta. Murmushi Muhibba tai tana shafa kan yarinya, lokaci guda tana hango fuskar Mahmud yadda zai yi failing a gaban ɗimbin jama'an masarautar nan. Zai sha kunya, zai faɗi ƙasa wanwas, kuma abin da zai fi masa ciwo ‘yarsa ita ce downfall ɗinsa. Kuma abin da zai fi masa ciwo ‘yarsa ita ce downfall ɗinsa. He will definitely get what is coming for him. Finally zan gama da Mahmud da martabarsa a cikin masarautar nan. Ta ƙara shi hawaye mai ciwo na gangaro mata. Lokaci guda tunanin kuncin rayuwa da ukuba da ta shiga a sanadiyar yaran sarkin na zuwa mata daki-daki. Ta limshe idanunta tana ƙoƙarin saita kanta don kar Zara ta fahimci wani abu. A tare suka yi bacci nan ɗakin Muhibba. Tana mai kuma kwantar da hankalin Zara har da mata 'yan tatsuniyoyi na ban dariya. Zara na dariya take faɗin ta tuna mata lokutan baya. Haka ma ɗinta da ba suke saka ta a tsakiya a gado. Sai ta mata tatsuniyoyi da labarai masu daɗi har bacci ya gaba da ita. Kafin su tafi nasu ɗakin. Wasu lokutan ma haka gaba ɗaya bacci yake ɗauke su a nan. Muhibba dai sai murmushi kawai take, tana jin Zara na bata labarin wasu kyawawan ɗabi'u na mahaifinta. Ba tare da ta san cewa cikin zuciyar Muhibba babu komai sai tsanan mahaifin nata da kyamarsa ba. A haka bacci ɓarawo ya sace su. Washe gari fada ta cika fam da masu sarautar gargajiya. Yaran sarki kaf suna nan, idan ka ɗauke Mahmud wanda tun safe ya ficewarsa daga masarautar. Yanzu sai fankan fankan yake, za a tabbatar da shi a matsayin sarki mai jiran gado. Sannan Juma'a mai zuwa a naɗa shi. Sautin algaita da tambura sai tashi suke a cikin masarautar. Yazid ya sha gayu cikin kayan sarauta, kamar wani ɗawisa haka yake taka ƙasa, hadiminsa na biye da shi yana masa kirari da yabo irin na gidan sarauta. Babban zauren taro ya cika fam da masu sarauta. Yazid ya ƙaraso gaban Fu'ad da ke binsa da mugun kallo tun shigowarsa. Ya saki murmushin nan nasa na gefen baki, ya yi tsayuwa irin na masu ji da mulki a gaban Fu'ad, hannayensa harɗa a bayansa. Kana ya gyara murya kaɗan, ya ce, "Ba za ka taya ni murna ba ne ƙanina, ko har yanzu kana shakkun ni ne nan zan zama sarki?" Fu'ad ya ɗan murmusa, haɗi da shafe fuskarsa da tafukan hannayensa biyu, wanda yin hakan ɗabi'arsa ce. Ya ƙare wa Yazid kallo daga sama zuwa ƙasa, ya ɗan kau da kai gefe yana kuma sakin murmushi. Ya ce, "Ai ban ga sarkin ba balle ne maka murna. Ɓata lokacinka kawai kake yi, dan na tabbatar kai ɗin har abada ba za ka taɓa zama sarki ba, muddin za a bi cancanta da kuma dacewa." Ya ƙarashe cikin kakkausan murya. Yazid ya kai ƙololuwa wajen ɓacin rai. Sai faman sakin huci yake yana turiri yana duban Fu'ad. Ji yake kamar ya kai mishi naushi. Sai faman dunƙule hannunsa yake. Ba zai iya jure kalaman Fu'ad ba. Jamal da ke gefe saurin riƙe shi. A hankali yake furta, "Da Allah kaka mana creating scene a nan."
Fuad na murmushi yake faɗin, "Bar shi, da Allah ka ƙyale shi. Ka dake ni, ka dake ni Yazid. Ka nuna musu asalin kai ɗin ba wanda kake ƙarya kai ba ne. Da ke ni," ya ƙarashe cikin huci. Jamal ya janye Fuad yana faɗin, "Ya isa haka Fuad. Kar ku ba mu kunya dan Allah. Martabar gidan nan za ku taɓa." Fuad ya ɗan dubi Jamal haɗi da fincike hannunsa yana komawa gefe, ya zauna yana sakin huci. Dan dukansu biyun daga Yazid ɗin har Jamal ɗin haushi suke bashi. Idan ya tuna tilasta masa da suka yi aikata laifin da har yau yake da na sana aikatawa tsawon rayuwarsa. Laifin da ya zama silar rugujewar rayuwarsa da farin cikinsa. Yazid ko ƙarasawa yana ci gaba da taku cikin babban zauren, masu mukami cikin fada suna ta kawo masa cappa. Kai ka ce an riga da an naɗa shi sarkin. Shi kaɗai sai wani cika yake yana ayyana hukunci mai tsauri da zai yanke wa Mahmud da zarar an naɗa shi sarki. Tabbas Mahmud zai zama abin kwatance a cikin masarautar. Sai ya ɗanɗani kuɗarsa, da yanda sunan Sarki Yazid kawai zai ji an ambata, zai daburce hankalinsa ya gushe. Ya murmusa kaɗai yana jin ba dan shi ɗin yanzu sarki ba ne, da tuni ya fashe da dariya, tsaba tsananin munin horon da ya tanadar wa Mahmud. Yana tsaka da tunanin ne ya ji cak sautin algaita da tamburan sun tsaya. Kamar daga sama ya hango maji daɗi ya shigo cikin zauren, kai ka ce jeho shi akai. Doguwar takobinsa riƙe a hannunsa sai faman huci yake kamar wani zaki. A ɗari Yazid ya miƙe tsaye yana ware idanu. Tabbas wannan mahaukacin ne riƙe da takobi. Maji daɗi na dariya yake faɗin, "Wow, wow, wow! King Yazid Abdul Jabbar. Ai ban zata mun yi wasan takobin har ka ci har an naɗa ka ba. Ka mance ne in tuna maka? Yarjejeniyar mu ba haka bace, Dark Prince. Bayan mun kai Mahmud ƙasa, wasa za a yi ɗaya fulle kan ɗaya, wanda ya nasara shine zai zama sarki." Ya ƙarashe cikin tsananin ƙaraji yana mai zaro takobi daga cikin gidanta. Gaba ɗaya ilahirin jama'a da ke wajen suka miƙe tsaye suna kallon kayan al'ajabi. Wannan ya dubi wancan, wancan ya dubi wancan. Ana tsaka da wannan yanayi kururuwa da hayaniya haɗi da ihu ya gauraye cikin fada ana faɗin bayyanan mahaukaciya. Dogarai sai faman guje-guje suke ana kokawar kama ta amma sun kasa. Giwa ko alkyabbarta a hannu ta fito ƙasa, don ita kanta kururuwa da hayaniya har tsakar kanta take ji, ga hannunta da ke tsananin mata ƙaiƙayi wanda bata taɓa jin irinsa ba. Tafiya kawai giwa take ba tare da sanin inda take jefa kafafunta ba. Bayi sai kamewa suke suna bata hanya, lokaci guda take doka kiran jakadiya a hargitse. Masarauta babu lafiya. A daidai mashigar sashen nata suka haɗu da jakadiya, jikinta sai kyarma yake. Cikin tsananin tashin hankali giwa ta ce da jakadiya, "Jakadiya, me nake ji? Shin da gaske Izzatu ce ta bayyana?" Jakadiya ta yi saurin jinjina kai tana mai zubewa akan gwiwoyinta. "Allah shi taimake ki, gaskiya ne. Izzatu ita ce ta bayyana a cikin fada." Giwa ta zaro idanu tare da dafe kirjinta tana faɗin, "Jakadiya, hakan ba mai yiwuwa ba ne. Sanin kanki ne bayyanan matan nan tashin hankali ne tsantsa da musiba a cikinta. Bayyana Izzatu yana nufin za a yi babban rashi a cikin masarauta. Jakadiya, ina uban doma? Shi kaɗai yake iyawa da Izzatu." Ta ƙarashe cikin wani irin yanayi mai gauraye da ɗimauta. Jakadiya ta ɗimi yau da kyar ta ce, "Allah shi taimake ki. Kin mance cewa uban doma yana tsare ne a masarautar nan? Ba mu da hurumin tunkararsa a halin da ake ciki." "Jakadiya!" Giwa ta daka mata wata gigitacciyar tsawa wanda ya sanya ta miƙewa tsaye zumbur ba tare da ta san ta yi hakan ba. Ta ci gaba da faɗin, "Mu ne masarauta, mu ne fada. Jakadiya, babu uban da ya isa ya hana ni aiwatar da duk abin da na ga dama a cikin masarautar nan. Ba a haifa ba kuma ba za a haife shi ba. Ba don muhimmancin da rayuwar Izzatu ke da shi a gare ni ba, da yau ɗin nan ta bakunci lahira kowa ya huta. Jakadiya, ina so ki nemo min uban doma duk inda ya shiga ya fita." Cike da risina jakadiya ta ce, "An gama, ranki shi daɗe." Da haka ta sa kai ta fantsama cikin masarauta tana tunanin inda za ta nemo uban doma. Gashi babu waziri, babu dalilinsa. Duk tarin kiran da giwa ke masa bai ɗaga ko guda ɗaya ba. Kirjin giwa ya ci gaba da bugawa ba tare da ta san dalili ba. Hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba muddin bata ga Izzatu a hannu ba. Ya zama tilas ta canza ma Izzatu ma'ajiya. Idan ba haka ba, to tabbas da abubuwan da ta jima tana ginawa tsaf za su rushe. Sadaukarwa da ta jima tana yi za ta tashi a aikin banza. Ita kuwa san ba za ta taɓa barin hakan ta kasance ba. Ta ƙarashe tunanin nata tana mai fitowa daga sashenta. Ganin masarauta a cikin makile sa ta tana cewar ashe akwai wani taro da ake a cikin masarautar. Sabgogin gabanta sun sa ta mance hakan. Ƙirjinta ya kuma buga kamar an sauke mata guduma. Lallai kuwa Izzatu bata zaɓi rana mai kyau ba. Ba zai yi yau ɗin ta yi shawagi a cikin masarauta ba, hakan barazana ce babba a gare ta. Babu shiri ta koma sashenta inda ta umarci hadimanta guda biyu da su fito mata da sutura ta mulki da ƙasaita. Dole ta nufi babban zauren taro, zama a fada ta bai ganta ba yau ɗin. Muhibba ko da fitowarta kenan daga ɓangaren su Umaima. Da yawa Zara rakiya ta baro ta tare da Umaima, Bayan ta ce da Umaima ta kula da ita, don har lokacin Zaran bata wani daidai ba. Nan ta yangi wulgawa giwa kamar kiftawa walƙiya. Ko da ganin irin tafiya da giwa take kasan babu lafiya. Ta yi ɗan jim tana mamakin me ke faruwa, don su san ba su ji hayaniyar da ake a cikin masarautar ba. Wasu bayi da ke kakaɓe babban falon giwa ta juyo suna faɗin tashin hankalin da ke cikin fadar na bayyana mahaukaciya. Gabanta ya yanke ya faɗi. Kenan mahaukaciyar nan ta kuma bayyana. Cikin ɗan sassarfa ta iso inda suke. Suna ganin ta suka haɗiye sauran maganar tasu suka risina alamun gaisuwa. Muhibba ta bi su da kallo ba tare da ta ce da su komai ba, sai kawai ta yi shigewarta. Zama bai ganta ba. Duk yadda za a ya zama dole ta ga mahaukaciyar nan, ƙila wani hasken ya kuma yayi mata. Sai dai duk yawon da ta yi a cikin fada babu mahaukaciya Izzatu, babu alamunta. Hango giwa da ta yi ta nufi wata hanya cikin shigarta ta alfarma, hadimanta guda biyu biye da ita, hakan ya sa Muhibba ta yi saurin take musu baya. Shigewar su giwa da kaɗan jakadiya ta iske waziri da uban doma, haɗi da wasu dogarai majiya ƙarfi da ke riƙe da uban doma. Yanayin da waziri ya ganta ciki ya tabbatar mata babu lafiya. Jakadiya ta dakatar da su, ta buƙaci ganin waziri a keɓance, nan take sanar masa abin da ke faruwa. Ba shiri waziri ya umarci dogaran nan da su kwance uban doma. Suka yi yadda ya ce. Ba tare da ɓata lokaci ba waziri ya sanar da uban doma abin da ke faruwa. Kankace me sun fantsama neman Izzatu cikin fada, ta inda suke da tabbacin za su same ta. Shi ko Matawalle miƙewa a fusace yana faɗin, kai maji daɗi, haukan nan taka ta ishe mu, kar ka kawo mana shashanci nan. Maji daɗi ya ɗago takobinsa sama yana nuna Matawalle da shi, ya ce, kana ƙarasuwa nan zan farke cikinka har lahira. Wallahi na rantse da Ubangijin da ke busa numfashi. Ba ni barin wajen nan sai na kara da wannan ɗan tayin marasa kunya. Sai na nuna masa ba a cin amana ta a kwana lafiya. Faɗa ni sayan sama nake balle nawa. Za mu kara. Ko ni, ko kai, wanda ya riga fulle wuyan ɗan uwansa sarauta tasa ce. Ya ƙara shi yana mai duban ɗan gundun da suka shigo tare da shi ya ce, fara aikinka. Babu musu ɗan gundun ya soma busa irin nasu na ‘yan dauri, yana yi yana wasa maji daɗi haɗi da ihu irin nasu. Daga Jamal har Fu'ad ganin abin suke kamar mafarki. Me ke faruwa ne haka? Wani wani irin al'amari ne? Jamal ya san maji daɗi, ya san kowane irin mahaukaci ne shi. Baya yi wa maji daɗi kallon cikakken mutum mai lafiya. Ya san sarai aka ƙyale shi da ɗan uwan nasa, ko shakka babu zai yi halin dabbobi ne ga ɗan uwan nasa. Dan da kaf abokan maji daɗi ‘yan gunda ne da ‘yan dauri. Hasali ma maji daɗi ya sha maganin ƙarfe, takobi ba ta kama shi. Tarko shi ma ya haɗa Yazid kan cewa su amince a gwada ƙarfi da takobi, wanda dai ya yi nasarar kashe ɗaya shi zai zama sarkin. Ya san ya sha ƙarfe, don haka a sauƙaƙe zai fulle wuyan Yazid mulki ya dawo gidansu. Jamala ya tsalle ya raba tsakaninsu, yana mai duban maji daɗi yake faɗin, babu wani wasa da za a yi. An jima da daina irin wannan jahilcin a masarautar nan. Addini ya wadatu, ba za ku kama mana abin faɗi a sauran masarautu da ke kewaye da mu ba. Ya ƙarashe cikin tsananin ƙaraji. Maji daɗi da yau ɗin har da tozali ya shafa a cikin idanunsa, ya yi wa Jamal ƙuri, kana ya tuntsire da wata bahaguwar dariya. Yana nuna Jamal ɗin da takobi yake faɗin, sai na fulle wuyanka, na fara da kai kafin na isa kan ɗan uwan naka. Kaga sai a yi gawa biyu a take. Ku hutar da mahaifiyarku yin kuka biyu, za ta yi kuka ɗaya na mutuwan mutum biyu. Ya ƙara shi yana mai ɗago takobin sama da niyyar sara wa Jamal. Daidai nan giwa ta ƙaraso cike da tashin hankali, zuciyarta na zullo cikin ƙirjinta. Hankalinta bai ƙarasa tashi ba, sai da ta hango maji daɗi na yunƙurin sauke wa ɗan nata mafi soyuwa a gare ta takobi a wuyansa. Ta ƙwalla wata irin ƙara tana kiran sunan Jamal da ƙarfin gaske. Daidai lokacin da Jamal ɗin ya kauce takobin ta same shi a kafaɗa. Ta keta masa hannun riga haɗi da kuskuren fatarsa kaɗan, ji kake ket. Duk da zuciyarta da ke tsananin bugu, hakan bai hana ta ƙarasowa cikin falon ba tana faɗin, waye ya baiwa wannan mahaukacin izinin shigowa cikin fada? Kallon ƙasƙanci maji daɗi ya raka ta da shi a daidai lokacin da ake ta zubewa ana faman gaishe ta. Dariya ya kuma fashewa da shi, kana ya ce, madalla da isowar kiran ki shi daɗe. Idan kin mance na tuna miki, ni ne nan wanda ba a sa ni ba a hana ni, kuma ajalin mulkin ahalin sarki Abdul Jabbar. Ya yi daidai da kika zo nan, ki gani da idanunki ba sai an kai miki labari cikin fada ba. Ki ga yadda zan murƙushe wuyan ‘ya'yanki, musamman wannan babban maci amana. Ya ƙarashe yana mai nuna Yazid da har lokacin bai daina bin sa da ido yana sakin huci ba. Duk da tsananin shakkarsa da dogarai ke ji, hakan bai hana su yunƙurin dakatar da maji daɗi ba, ganin yana ta ƙoƙarin wuce gona da iri. Har giwa ce zai riƙa faɗa waɗannan kalamai? Takuba biyu ya riƙe a duka hannayensa biyu, yana mai nuna su da takuban yake faɗin, duk wanda ya fasa tunkaro ni bai haifu ba. Ko step ɗaya ba zan ƙara ba, amma duk wanda ya wauta ƙarasowa gabana, ko shakka babu sai dai uwarsa ta haifi wani, amma ba dai shi ba.
Dan har lahira zan cire wuyan mutum. Ya ƙarashe zancen nasa yana mai kuma ɗago takobin. Yazid da ya kula ya mai da hankalinsa ga dogarai, ya yi tsalle ya tokare shi, sai da ya kai shi ƙasa kana ya finciko takobi guda da ke hannun maji daɗin. Maji daɗi ya raka shi da kallon mamaki, dan bai zaton Yazid ɗin zai iya koda motsa takobi a hannunsa ba, balle har ya ƙwace. Lokaci guda Yazid ɗin ya sakar masa mummunan murmushin nan nasa, haɗi da ɗaga gida guda. Ya ƙarasa gaban maji daɗi da ke zuba a wajen. Yana juya takobin da ke hannunsa ya sa ƙafarsa guda ya take ƙirjin maji daɗi. Lokaci guda yake nuna ƙwayar idanunsa da tsinan takobin. Murmushin bai bar kan fuskarsa ba yake furta, ina jarumtar taka? Ko dai dama a baki ne ba a fagen daga ba. Shiru ya ɗan rasa tsakani. Gana Yazid ya ci gaba da faɗin, zan iya fille kanka a nan idan na so. Idan kuma na ga dama mu kara na ci ƙarfinka, sai na maida ka bawa har ƙarshen rayuwarka, ka rayu cikin yi min bauta. Na tabbata ba za ka so hakan ba. Fatina, ya ƙara shi mugun murmushin nan akan fuskarsa. Lokaci guda ya kuma ɗagowa yana bin ilahirin mutanen da ke wajen da ido, ciki har da mahaifiyar tasa da tsananin tashin hankali ya nuna akan fuskarta. Fuskar nan tasa a matuƙar ɗaure, ya buɗe murya yana faɗin, ina son kowa ya buɗe idanunsa da kyau ya ga yadda zan gama da wannan ɗan ta'addan. Sannan kuma hakan ya zamo izina da ishara ga duk wani mai yunƙurin yin ta'addanci irin nasa. Masarautar nan ba za ta lamunci ta'addanci ba, ya ƙarashe cikin tsananin ƙaraji. Maji daɗi da ke kwance ƙasa gaban Yazid da yake take da ƙirjinsa da ƙafa, ya yi murmushi shi ma. Ba tare da koge zo ba ya ce, tsari mai kyau Your Highness. Daɗina da kai akwai kwanya da kaifin basira. Kai da kanka kake kawo shawara abin da za a yi, kuma shawarar taka ta yi daidai da tunanin duk wani mai son mulki. Na ji daɗin wannan shawara a karo na biyu. Makara a fafata, wanda duk ya ci galabar ɗan uwansa, sai ya ƙarashi rayuwarsa cikin bauta. Zan so jinin Abdul Jabbar ya zamo bawa mafi ƙasƙanci a gare ni. Amma sai dai kash, ban jin zan iya yafe wa duk wani wanda ya ci amanata har na bashi damar sake yin rayuwa. Abu guda nake wa duk wanda ya ci amanata shine kisa. Dama guda kake da shi yanzu da nake kwance a gabanka. Ka gama da ni tun ina kwance a ƙasa ƙarƙashin ƙafafunka. Don na yi imani idan har ka bari na tashi sai na kashe ka. Yazid da bai san dawar garin ba, dan bai san maji daɗi yana maganin ƙarfe ba. Cikin tsananin huce yake kuma danna ƙafarsa akan ƙirjin maji daɗi, ya shiga ƙoƙarin darza masa takobin da iyaka ƙarfinsa. Sai faman huci yake yana kuma darza takobin, amma sai dai abin mamaki ko kaɗan ta kira fatar maji daɗi, balle ta shiga cikin jikinsa. Tab Dija, wannan fa shine mugunta fitsarin fako. Abin da Yazid ya dai ya koma masa. To wai ya za a ƙare ne? Maji daɗi zai raga wa Yazid? Bayan yarjejeniyar da suka yi da in shi bai kashe shi ba shi zai kashe shi? Ina Yarima Mahmud ne wai? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.